Anas dan Malik yake cewa, ko Abdullah ibn Mubarak ɗaya daga cikinsu yake cewa, na rayu tare da mutum 50 cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce na zauna da su, na rayu da su, lokacin sahabbai suna ta rasuwa, amma na riski mutum 50 a cikinsu. Ya ce dukka mutane 50 ɗin nan na gansu da siffofi guda biyu, duka siffansu iri ɗaya ne. Aka ce menene su? Ya ce na farko, da rana za ka gansu saboda salihanci da nagartansu da rashin surutunsu da rashin hayaniyansu da irin natsuwan da suke da shi, sai ka ɗauka ba su da lafiya ne, ba mutane ne masu hayaniya da rikici ba sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ce amma a cikin dare in ka bi ta bayan gidansu za ka ɗauka zaki ne ke gurnani a cikin gidansa, suna karanta Ƙur'ani, suna kuka, suna kai ƙarar zunubansu wurin Allah. Don haka haka sahabbai suke, a cikin dare mazaje ne, a yini kuma ba fitinannu ba ne su. Ya faɗi wannan siffa ta farko na sahabbai. Ya ce sannan siffa ta biyu, babu wani sahabin da ne arba da shi cikin guda 50 ɗin nan face na ga yana jin tsoron Allah ya sa shi ba munafiki ba ne. Kun ji maganar sahabi ko? Allah ya sa shi ba munafiki ba ne. Hadisi ya tabbata daga Huzaifah bin Yaman, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sahibu sirrin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Huzaifa shine sahabin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake sirri da shi. Ya keɓe shi ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira Huzaifa wata rana, ya ce kaga wane da wane da wane da wane, ya ce kaga inda suke gaba dai gaba dai a wurin wannan da'awar da muke yi. Huzaifa ya ce eh. Ya ce to duk munafukai ne, yan wuta ne, ba Allah ya kawo su wurina ba, ba sun zo don Allah ba ne, duk munafukai ne su. To amma kar ku manta shi fa ana mishi wahayi. Yanzu kai ba za ka ce wane da wane da wane munafukai ba ne, sai dai in sun yi wani aikin da ya nuna tsoratan munafurci, to sai ka kiyaye abin da suka aikata, ka toshe wurin ka a cutar da kai. To shine sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi waɗa wane da wane dukkan su ba musulmai ne na gari ba, munafukai ne, yan wuta ne tsoron alkiyama. Kun ga ya gaya ma Huzaifa. Sai je ya samu Sayyidina Umar, ya ce da shi, ya Umar, na nuna ma Huzaifa munafukai a cikin ku. Su biyun nan kaɗai ya magana da su sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Umar na jin wannan sai ya zabura ya tsorata, ya je samu Huzaifa. Ya ce ma Huzaifa radiyallahu anhu, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mun, ya ce mun ya nuna maka munafukai a cikinmu. Ina gama ka da girman Allah, ni Umar bin al-Khattab ina cikinsu. Kun faji maganar manya. Yanzu dan Allah dan san annabi, inda mu ne a ce kai sirikin annabi ne, a gidan annabi ma akwai diyarka a gidan, diyar da Allah ya saukar da mala'ika Jibril ya zo ya kishinta a gidan annabin Allah. Yanzu aka taba tunanin a ce kai munafiki ne? Zai wahala. Ko yan bila ne ko kana ganin ai kuma aljanna ma sai dai a raka ku. To ba haka ba. Sai na Umar, ku ji maganar shi, ya ce dan Allah ina cikin su. To shi yasa wancan sahabin ya ce dukkan munafikai, dukkan sahabbai suna tsoron idan suna tsoron kar munafunci ya shafe su. Amma mu yanzu ba mu cika wannan tsoron. Miji Umar baka cikin su. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce kai kana cikin munafikai ba, amma kar wanda ya ƙara tambaya na. Kai ma saboda shi ya faɗa maka ne yasa na faɗa ma, amma ba haka ba ni ba zan faɗi sirrin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Kaga ya tabbata ma abocin sirrin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.